Sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Ahzab, ai an san yadda aka yi. Ma'aiki ya baro Makka, an yi fatahu Makka, ya baro ta da shi da mutane musulmai mutum 12,000. Ta inda za su shige, Malikun bin Auf Nabari ya ɗauko tawagarsa don su tara manzan Allah, da burin in an tare shi a nan a kashe shi gabaki ɗaya da mutanensa, shikenan an huta da musulunci. Ya taho kwai da kwarkwata, ya shigo cikin birnin Makka da mutum 10,000 kewaye ta. Bayan an fatahu Makka, mutum 2,000 da raunana da wanda ba su da iko sun biyo manzan Allah, za a koma Madina. Sai aka ce a tara hanya, wannan su ne iya musulman gaba ɗaya. Mayaƙa 24,000 ne suka tare. Mayaƙi da ake ji, mayaƙi dakaran mayaƙi 24,000, 24,000 su ne suka tare. A nan Ahazab, a kan duwar watsu sun fito da shanunsu da awakinsu da kowa, an zo an tsare gurin. Abinda ake hari, idan manzon Allah sallama ya zo sai a tare shi. Ma'aiki ya taho akan duldulu, wannan alfadarin nasa akai ita ho. A gaban alfadarin sa Abu Sufyan ne yake a gabansa, bayansa kuma Imamuna Abbasu ne, daman alfadarin sai na Abubakarin ne, hagunsa sai na Ali ne. Kawai suna tahowa sai maza Allah ya ce a shirya. Ya rasu ya ce ai gashi nan. Shi ne kuke ke safai kira Safwan bin Umayya, yace naji kana da silke, ka bani guda kaza. Yace ka ƙwace ne? Ce aro na karɓa, in ma ya lalace ko ya ɓaci nayi alƙawari zan biya ka. Ya haɗa kayan yaƙi, ice ku muje. Sai da suka taho sun shigo tsakiya, sai zama ruwan mashi ake daga sama da kibiyoyi. Mutum mayaƙi ishi 24,000, duk sabon aka watse, kowa ya watse. Maki ya miƙe akan duldulu, ya ce waye wannan? Ya ce Abubakar ne. Ina biye da kai kamar inda inuwa take bin mai ita. Ce na gaba ba ce naka ne Abu Sufyan, ina nan tare da kai, tsiyar da wa musulunci wallahi sai ne wa kafirci na dora a kai. Nan fa ce Aliyu ne naka, ina binka kamar takalmi da mai shi, ba inda zani. Waye a baya? Ice Abu Ike ta Abbasu ne bin Abdul Muttalib, duk inda ka cira da mu. Ice ku dace minna. To inda yaki ya fara kenan. Ya riƙe kal'aya a hannunsa na dama, sallallahu alaihi wasallam. Muhajiruna an watse, ansaru an watse, annabi ne da ƴan gidansa kawai an kewaye. Sai da Abbas ya kai ya kawo, yana ta kuna ina ya ansar, ina alƙawarin ku a bai'atul ula, ina alƙawarin ta a aqabatu saniya? Sai suka miƙo, kwance ba ku tsoron yaƙi, kwance za ku kare shi fiye da ƴaƴanku da matanku da ranku da dukiyoyinku, kuna ina? Suna da baika ya Rasulullah, sai da bullowa suke yi. Ina muhajiruna, kun bar gida, kun bar komai, kun sallama a kansa, kun yadda da ya yaye muku wahala, ya tabbatar muku da arziki, yaya ina za ku gudu? Sai fitowa ake daga cikin duwar wasu. Sai annabi ya fice gaba. Ya miƙe ina yaƙi, ina ana Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, babu garwace mana. Yaƙin yake sai da yaƙin itire mutum mayaƙi 24,000. Shi ne Allah ya ta haƙiƙa na taimaka muku, na ba ku agaji fi mawaɗi na kathiratun wa yawm Hunaini iza a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum shay'a. Sai da na saukar da nutsuwa akan annabin da su, shine ai annabi yana nutsa ko fa anzalna sakinatahu alaihi, na saukar mar da runduna nutsuwa ga ma'aikin shi kada fa ya ringa yaƙin da suwa a sahabuhu, sai aka fito. Shine ayan da yi haka da hannunsa daga alfadarin ya haka kawai sai ga ƙasa tayo sama ta cika hannunsa, ku sai ya watsa ta, ta ciccike idaniya da bakin mayaƙan nasu. Annabi ya ce ku bi su sara da sassaka, ba ɗan da zai kai.